Tambaya, akwai uwa da take buƙatar ƙarin bayani akan yayin da take azumi sai ya zamto tana girki, wai tana da damar da za ta ɗanɗana ta ji testing yayi, kar ya zamto mai gida girki bai ba.
Ya halatta ta ɗanɗana, amma ta furzar saboda gudun kada a yi abin da za a samu damuwa. Saboda girman miji ne ma aka ba ta dama, inda girkinta za ta yi don ta ci ko don ta yi wa wani, sai ta girka kawai. Iyakacin abin da ya bayyana sai a gyara, amma ya halatta kamar yadda mai Muhtasar ya faɗa, za ta ɗanɗana a kan harshe, ta furzar, ta goge, kar ya je maƙogwaro. Ya halatta. Amma wannan halaccin ba zai ba ta kuma ɗanɗanawa da yawa ba, ya janyo ɓata azumi. Ɗan kaɗan yayin da za ta fuskanci gishirin ya ji ko bai ji ba, ko yaji ya ji ko ya yawa ko bai yawa ba, in ta ɗanɗana sai ta furzar ta goge, ya halatta. To kaga ko a nan akwai duba zuwa girman miji, duk da dai za mu zo wajen. Na'am.
حرف الميم.
Harafin mimi.
مدينة خير الخلق طيبة أعظم بلاد إله العالمين وأفخم. محلة نصر الله، محلة نصر المصطفى وجنوده وأنصاره وهو النبي المعظم. وفيها ممر للنبي ومقره بها البقعة العليا من البيت أعظم. ومسجده أعظم به وبيوته وآباره والعلم فيها المقسم. تردد جبريل الأمين لأهلها خديما وميكائيل والأمر أجسم. فهل لي من الماء من بطيبة زائرا على المصطفى بالقرب منه أسلم.
نعم.
فما لي دوام في غير ذاك وإنني أرى ركن صبري كل وقت يهدم. تجلدت حتى إلى الصبر ولم أطق عن المصطفى حبسي وإن كنت أجرم. أناديك يا خير الخلق خيا لتسمحا بأودي لها إذ ما حلالي مطعم. أكاتم وجدا لا يريم فخاطري إلى طيبة الغراء والحب يسقم. لئن وطئت رجلي ديار محمد أصم وأكون شكرا لربي فأغنم. فأول خلق الله نور محمد وحل لأصلاب الذين قد أسلموا. وكل رسول نائب عن نبينا فهو آخر المختوم وهو المقدم. فآياتهم آياته ونبينا أتى بكتاب شأنه الدهر يفخم. أتى بجهاد الكافرين فأرعبوا فهابوا زم الأسياف طرا وأسلموا. وشق له بدر ووافته دوحة والأحجار في البطحاء كانت تسلم. وفاضت مياه من بنان نبينا وأسقت جيوشا كل جيش أرمرم. شكوا جهدهم عند النبي فسقاهم غمام بودق سيبها ليس يفصم. سقاهم كذا الفاروق بالعم عمه بذكرهم أسياف بلاد وأفهموا. سقاهم كذا الفاروق بالعم عمه بذكرهم أسقي البلاد وأفعموا. عليه صلاة الله ثم سلامه لألقى بها المولى وقلبي مسلم. عليه صلاة الله ثم سلامه وينشر هديه في الورى ويعمم. عليه صلاة الله ثم سلامه ليقبل للمختار والعلم أعلم. عليه صلاة الله ثم سلامه لكل مريد آخر الدار سلم. عليه صلاة الله ثم سلامه بذكرك برء وذكرك مختم. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم بزينك
أختم. نعم.
حرف الميم.
نعم.
حرف الميم.
Harafin mimi.
مدينة خير الخلق.
Shehu ya ce Madina ta fiyayyen halittar Allah Annabi Muhammadu, wato Madinatul Munawwara.
طيبة أعظم.
Ita wato Ɗaibatu birni ne, Ɗaiba ce أعظم بلاد إله العالمين, mafi girman dukkanin garuruwan Ubangijin talikai.
وأفخم.
Mafi girma da daraja.
Madina ta fi kowane gari, ita ce mafi girman daraja, mafi girman farala ga kowane garuruwa na Allah. Duka wani gari na Allah, Madina ta fi shi saboda wanda yake ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Mahallatu nasrul Mustafa.
Yace Madina ita ce bigiran nan na taimakon abin zaɓin Allah.
Wa junudihi.
Da kuma rundunarsa.
Wa ansarihi.
Da mataimakansa.
Wa huwa nabiyul mu'azzamu.
Shine annabi al-mu'azzamu, abin girmamawa. A can ne nasara ta samu, a can taimakon Allah ya same shi, can ne ansaru suke.
Wa fiha mamaru lin-nabi.
A cikin Madina akwai mashuɗa ta Annabi Muhammadu.
Wa maqarruhu.
Da kuma matabbacinsa, shine kabari, mamar mashuɗa. An san mashuɗa? Wannan hanya a ce annabi ya bi nan, ya shuɗe, ya bi ta nan, wannan kaɗai ya isa Madina daraja. Matabbacinsa kuma shine wajen kabarinsa, maƙarruhu. Abubuwan da Madina ta tare na daraja da girma, Shehu yake gaya maka. Na'am.
Biha al-buqatul ulya.
A Madina akwai bigire wacce take maɗaukakiya, shine wajen kabarin manzo Allah.
Min albaiti a'zamu.
Wannan bigiran ko a azamu shine mafi girma min albaiti, daga ɗakin Allah Ka'aba. Nan wajen da manzo Allah yake ya fi Ka'aba, ya fi ɗakin Allah girma, ya fi ɗakin Allah daraja, ya fi
Na'am.
Haka suka yi ta bugawa Wahabiyawa. Kaji, kaji, eh, wai Ka'aba ma ɗakin Allah, an ce wajen da manzon Allah. A to Ka'aba wajen da manzon Allah yake ya fi mana. Ai ba ce aka yi annabi ne ya fi Allah ba. A'a, daga dai Allah sai manzon Allah. To in ka ce Ka'aba ɗakin Allah, to a shiga a gani Allah na ciki? In kuma an dai an ga Allah na ciki, to nan wajen ya fi na manzon Allah yake, tunda shi dai annabi ya fi Allah.
Gaske.
Amma shi manzon Allah ka sani, na sani, mun tabbatar eh yana ciki. Dawa Fulatan ne. An zo ɗakin Allah na gewayawa. Ca yake, hai, gogon na shike. Shi a imanin sai an zo ɗakin Allah. Gogon na shike. Allah kenan. To kaje daga cikin sunayen Allah ba akwai goga. Saboda haka ɗakin da manzo Allah yake a azamu shine mafi girma min albaiti, daga ɗakin Allah.
Wa masjiduhu a'zim bihi.
Masallacinsa yana nan a Madina a azim bihi, girmama da wannan masallacin girmamawa na ban mamaki.
Wa buyutuhu.
Gida ɗakunansa duka suna nan cikin Madina.
Wa abaruhu.
Da rijiyoyinsa suna nan, rijiyoyin da manzo Allah ya yi amfani da su a Madina.
Na'am.
Bi'ir Rumata, Bi'ir Aris, Bi'ir Usman, Bi'ir Ali, duk suna nan a Madina.
Wal ilmu fiha muqassamu.
Ilimi kuma abin rarrabawa ne fiya cikin Madina.
Taraddada Jibrilul aminu li ahliha.
Jibrilu amintaccen Allah ya yi kai kawo zuwa ahalin Madina, ana ta aikensa yana kaiwa yana komowa.
Khadiman.
Li ahliha, ga manzon Allah. Halin kasancewar Jibrilu khadimi ne ga manzon Allah.
Wa Mika'ilu.
Kaji gundarin masana, kaji gaskiyar zance. Yawwa, ƙarfin girman darajar Jibrilu khadimi ne ga manzon Allah. Wa Mika'ilu, Mika'ilu ma yana nan ya yi kai kawo a Madina.
Wal amru ajsamu.
Kai lamarin Madina lamari ne mafi kauri da gwaɓi.
فهل لي من المام بطيبة زائرا.
Shi ne ya ce shin yalla a gare ni akwai kulawa kuwa da komawa zuwa ziyara ga Madina?
على المصطفى.
In zama Madina in koma in je ina mai ziyara a bisa abin zaɓin Allah, shi zan samu haka kuwa? Shehu ka samu, Allah ya ba mu.
آمين.
A je a koma, a je a koma, Allah ka ta maimaita mana Madina.
آمين. بالقرب منه أسلم.
In zama ina mai sallama da gaisuwa ga manzon Allah a kusa. Ai annabi ana gaishe shi, ana ziyararsa kullum, muna ziyarar manzon Allah. Ai, mu da annabi muna ziyararsa kullum. Amma Shehu ya ce in je dai in gaisuwar, in yi ziyara, in ji ni a kusa. Gani gashi, wannan kuma wani abu ne daban. Bil qurbi na salatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Kuma kana haka kana ganin gashi a kabarin ga abin. Wannan daban ne. Allah kai ta maimaita mana.
آمين.
Na'am.
فما لي دواء في غير ذاك.
Babu wani magani gare ni cikin wani wancanan ka ziyara.
وإنني
Da halin da za ku gani a cikin na rikice ba fa maganin. Maganin kawai in daina goyon gani nan na ziyara shine maganin. Haƙiƙa ni Inyas.
أرى ركن صبري.
Ina ganin rukunin nan na wato haƙuri na da taronsa.
كل وقت يهدم.
Yana an yi haddamu, ana rusa shi kulla wakacin kowane lokaci. Haƙurin ban je ba. Kai.
تجلدت حتى إلى صبري.
Tajallaitu na ƙosa ta ila sabari, wato na irin na ƙagara nan na damu na ta saurare, amma dai haƙuri na ya ƙosa.
ولم أطق عن المصطفى حبسي.
Babu ina samun ikon tsaruwata daga barin ziyarar abin zaɓin Allah.
وإن كنت أجرم.
Ko da dai na kasance ni mutum ne ujrimu na mujrimi, tawaru'u ne. Irin gani dai ba ni da kirki, amma dai ni kan ba ni iya haƙura daga barin zuwa wajen annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Eh, kai na kasa. Haƙuri daga barin zuwa ziyara ba zan iya ba, lam a ɗik. Wa in kuntu ujrimu, tawaru'u ne. Al'adar kamilai ne, ba sa ganin wato kirki ko wani a'a.
أناديك خير الخلق.
Ina kirayenka khairal halqi, ya fiyayyen halittar Allah.
حيا.
Rayayye, halin kasancewa ka ina kirayinka ne kuma kai rayayye ne.
لتسمحن بأودي لها.
Ina kirayinka ne ka yi taimako da yin rangwame gare ni da komawa ta izuwa Madina.
إذ ما حلالي مطعم.
Domin maɗanɗana kowane iri ne babu yana daɗi a gare ni sai na je Madina. Ko me zan ci? Kaza ce ba daɗi. Wani abu ne mai ɗanɗano mai daɗi ne ba daɗi. Ruwan sanyin ne ba sanyi. Madara ce ba garɗi. Duk wani abin da za a ci a ji daɗi ni ma halaliya baya daɗi, baya halartar daɗi gare ni. Maɗanɗana kowace iri ne sai na koma, sai na shiga Madina.
أكاتم وجدا.
Amma kana shiga Madina abubuwa malam kaji duk sun canja. Ukatimu wajdan, ina ɓoye ƙwanƙona da raɗaɗi na zuciyata.
لا يريم.
Da babu wato ainihin yana gushewa.
فخاطري إلى طيبة الغراء.
Raɗaɗin baya kaucewa, baya gushewa, kullum yana cikin zuciyata na shauƙin soyayya da son komawa, wannan abun baya kaucewa. Fa khadiri, amma tintintini na Kullum yana nan zuwa ɗaiba mai haske.
إلى طيبة الغراء. والحب يسقم.
Na'am, ice kuma gashi soyayya yana zamantowa abin raiwa gare ni.
لئن وطئت رجلي ديار محمد.
Idan kafa na ya taka gidajen Annabi Muhammadu na yi bakance Shehu zai yi. Ina ta shauƙin zan je duk ran da ko na je Madina, kafan nan ta taka gidan manzon Allah.
Allah, na yi alkawari.
Asum.
Zan yi azumi.
Wa aqum.
Zan tsaya wa dare in kwana ina nafila.
Shukran li rabbi.
Ina mai godiya ga Ubangiji Allah.
Fa agnamu.
Kaga kuma hakan aka yi da ya je ɗin nan.
Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin.
Farkon halittar Allah shine hasken Annabi Muhammadu.
Wa halla li aslabil ladzina qad aslamu.
Wannan haske kuma ya dira a tsatson nan na wannan da haƙiƙa suka miƙa wuya ga Allah. Dukkanin kakannin manzon Allah kenan, kakannin kakanninsa dukansu muminai ne, muwahhidai ne duk cikinsu, tun daga Annabi Adamu har zuwa kan manzon Allah babu mushriki, babu wannan bai, babu wani mai hali mara kyau. Duk mutanen ɗin nagartattu ne. Wani kallibuka Allah ya ce fi sajidi shine wato wahala hasken nasa ya jira fil aslabil lazina aslabil lazina qad ahsan qad aslamu. A tsatso shine wato tsatso wajen zubar, wajen fitar maniyin baya a baya na mutane mazaje. Kuma da ya fito ya shiga cikin kuma al'arhamu zakiya, mahaifa ta mata tsarkaka. Ba taɓa samun mara kirki a cikinsu ba, ba taɓa samun wanda ya taɓa zina a cikinsu ba, ba taɓa samun wanda ya sha giya ko ya sujada ga gunki ba, ba taɓa samu ba. Isa kullum muke maganar zancen wanda yake ake cewa baban Annabi Ibrahim ɗin nan, cewa shi Azaru mai bautar gunki, mai sassaka gumaka, to ba shi ne baban Annabi Ibrahim ba, mariƙinsa ne, ƙanin babansa ne. Amma babansa Nahuru ya koma ga Allah yana mai kaɗaita Allah, baya bautar gunki kuma baya sai da gumaka. Kar wani ya ce kakan baban Annabi Ibrahim mai bautar gunki ne. In mutum ya faɗa haka ya yi kwamɓale, tunda wanda ya haifi Annabi Ibrahim Nahuru yana cikin kakannin Annabi Muhammadu. To kaga domin shi Nahuru ne ya haifi Tabrahu, Tabrahu ɗin nan ya haifi Yashijuba, Yashijuba ya haifi Ƙainana, Ƙainana ya haifi Ƙaitiyu, Ƙaitiyu kuma ya haifi wato ainihin ya haifi Udadu, Udadu kuma ya haifi Mu'addu, Mu'addu ya haifi Adinana. To kaga idan ya zama to Annabi Ibrahim ya haifi Ismaila, Ismailu ya haifi Sabitu, to kaga Sabitu ya haifi Nahuru, Tabrahu, Tabrahu ya haifi Yashijiba. To kaga kakan Ismailu shine kenan Azaru? A'a, wannan ainihin baffansa ne, shi ya rene shi, kuma haka al'adarsu take a lokacin. To shi shine Allah ya jaraba da kin bin Allah da bautar gumaka, har ya zama ma yana kera gumaka yana sayarwa. Amma baban Annabi Ibrahim har ya koma ga Allah yana muwahidi, bai san wani shirme ba, bai san bautar gunki ba ko ɗaya. Shi ne ya haifi Annabi Ibrahim, ya haifi Ismailu, Ismailu ya haifi Sabitu, har zuwa kan manzon Allah. Saboda haka duk wanda kaje yana tafsiri yana cewa baban Annabi Ibrahim mahaifinsa, a'a, baffansa ne.
Wa kullu rasulin na'ibun an nabiyina.
Kowane manzo daga cikin manzannin Allah na'ibi ne a bisa annabinmu Muhammadu Tun kafin ya zo, duk wani manzon da ka gani na'ibin annabi ne, share fage ne, gashi nan tafi, gashi nan dukkaninsu.
sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Fa huwa akhirul makhtum.
Shi ko manzo shine na ƙarshe.
Wa huwa al-muqaddam.
Al-maktum, abin cika manzanni da manzanci da shi, kuma hawal muqaddamu shine abin gabatarwa tun gabanin su. Shine na farko can, shine kuma na ƙarshe. Shine Shehu ya ce faridun biriddin hayyar alqalba wal lubba, na farko kuma na ƙarshe, Annabi Muhammad
sallallahu alaihi.
Fa ayatuhum.
Yace ayoyinsu su manzanni da annabawa.
Ayatuhu.
Ayoyi ne na manzo Allah, mana mu'jizozi.
Wa nabiyuna ata bi kitabin.
Annabinmu Muhammad kuma ya zo da wani babban littafi, shine Alƙur'ani.
Sha'anuhu dahara yufhamu.
Sha'anin Alƙur'ani ana girmama shi mutuƙar zamani, babu irinsa.
Ata bi jihadil kafirina.
Ya zo kuma da yaƙin nan na wato kafirai.
Fa ur'ibu.
Aka razanatar da su, aka girgizar da su.
Fahabu zubal asyafi.
Suka ji tsoron kaifin takoba.
Turran.
Baki ɗayansu.
Wa aslamu.
Sai suka miƙa wuya zuwa Allah ta hannun manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa shuqqa lahu badrun.
An tsaga wata ga manzon Allah.
Wa wafathu dawhatun.
Shehu ya iltifati ila zikiri mu'jizati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An tsaga wata gare shi, sannan kuma dunjun nan na bishiya ta zo masa da ya kiraye ta.
Wala hajaru fil badaha'i.
Sannan wato ainihin tsakonkwani a cikin kwarin Maka.
Kanat tusallimu.
Ta kasance tana sallama, tana gaisuwa ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ya shige sai ka je duwar watsu suna gaishe shi. In ya zo ya shige wajen Safa, dutsen Safa, yana assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu, har ya kai kan Marwa. Yana zuwa kan dutsen Marwa, sai dutsen Marwa shi ma ya karɓa, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Haka duwar watsu suke ta gaishe shi. Ko daji ya shiga, duwar watsin daji suna gaida manzo Allah. Yasa Shehu ya ce sandararru ma na wannan halitta sun san Annabi, amma to ina ga mutane. Jamadatu hadal kauni tadri Muhammadan kadal ujum wal ajamu min ba'di urbihi.
Wa fadat miyahum min banani nabiyina.
Daga mu'jizarsa dai idanuwan marmaro na ruwa ta kwarara daga 'yan yatsun nan na annabinmu.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa asqat jiyushan.
Ta shayar da wato ainihin rundunoni.
Kullu jaishin aramramu.
Kowane runduna kuma jama'a ne masu yawa, da dabbobin da mutanen, runduna runduna runduna. Wannan fitowar ruwa daga 'yan yatsun manzon Allah shi ne mai waƙa ya ce wata ran a yatsan nasa ma ruwa ya bulbula ya yi gudu, dukan sahabbai suka sha wannan ruwa ga Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ta bulbula har a cikin ƙwaryar, har ma Sayyidina Anas ɗan Maliku ɗan cikin gida yana riƙe da ƙwaryar, Annabi hannunsa ina ciki. Kowa ya gama sha, Abbasu Allah ya ƙara yadda gare shi ya ɗaga sauti ya kuwa kowa ya zo ya daɗa ɗiba, masu zubawa a tandawara, ana wanke ƙafafuwan doki, wani raƙumi su sha. Ka dubi dai shan doki ko raƙumi da shan mayaka. Sai da kowa ya ƙoshi, ya ɗebi ruwa ya ishi kowa, aka yi shela kowa ya ƙoshi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zara hannunsa daga ciki na dama ɗan yatsun da suke fitarwa. An yi saɓanin ruwaya, wasu ce ruwan ta bulbulo ne ala ru'usil asabi'i, shine da manzo Allah ya ɗauki hannunsa sai ya zama sai ɗan ragowar ruwan. Anas ya ce sai ya shanye. Ka gani, ruwan faila kenan, ko ka yarda ko kar ka yarda. Ko an shawo maka ka huta ko ka sha. Mu dai mun gode an shawo mana.
Alhamdulillah.
Na'am.
Shakau jahadahum inda nabi.
Su mutanen wato ainihin Madina sun kai farin ƙara farinsu wajen manzo Allah.
Fasaqahum gamamun.
Wato tumma sai ya shayar da su wato girgije na ruwan albarka.
Biwadqin saibuha laysa yufsamu.
Daga girgijen nan samun ruwa mai kwarara bakin kwarya, kwararan nan nasa babu yana yankewa. Ya koma magana kadiya farko ko wa izramu maskal ma'i Amsaka mulhama fasala musarmada.
Amsaka.
Ka gani ba ina har abin dawowa ne baya yankewa. Na'am.
Saqahum kazal faruqu bil ammi ammihi.
Haka nan ma wato ainihin ya shayar da su Faruku shine sayyidina Umaru ya shayar da mutane ruwa bil ammi da albarkacin ammi. Wani ammi? Amman annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan uwan babansa, baffansa shine sayyidina Abbasu. A Madina ma an yi fari ba ruwa halifanci sayyidina Umaru. Shine da aka zo ana neman sha da ruwa, sai sayyidina Umaru ya ce, Allah ka shayar da garin nan, ka shayar da bayan ka dan albarkacin ammin annabinka Abbasu. Sha sha.
Allahu akbar.
Tawassuli kenan. Wannan ya ce maka ba kyau, sai ya je ya goge wannan kissar ko wannan hadisin. Manzo Allah ko mun gani ko mai ishiriniya ma ya faɗa, falillahi ɗum ala hudullan wainu halu. An shayar tun yana ɗan zanin goyo da shi. Kakansa ya ce, Allah don wannan yaro da yake hannunmu, Allah ka shayar da bayanka. To, haka aka yi. Har kuma manzo Allah yana maka ana tawassuli da shi, ana samun irin haka. Har kuma ya dawo yana Madina ma haka. Har ma bayan sama sahabbai suna ta tawassuli da shi haka. Bai gushe ba, har bayan sahabbai tabi'ai suna ta tawassuli da albarkar manzon Allah da albarkar waliyan Allah, sahabbai da 'yan uwan annabi. Allah yana yin abin duk da ake so. Bayan tabi'an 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 tabi'ai har zuwa kanmu yau mu ma muna ta tawassuli da manzon Allah. Allah yana yin komai. Shine tun can an yi tawassuli tun kafin bayyanarsa, har bayan bayyanarsa, har lokacinsa, har kuma bayan bayansa, ila yawmul qiyamati ba za a gushe ba ana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Bi zikrihim asqil bilada.
Shehu ya ce ni ma in ina shayar da garuruwan Allah bi zikirhimu da sababin ambatan waɗannan bayan Allah, annabi da sahabbansa.
Wa uf'imu.
Ina gamgamar da gari da jikewa da rahama. Babban mai tawassuli a shayar da bayi ruwa na sama na ƙuru-ƙuru, a shayar da kuma bayi ruwan rahama na ma'arifar Allah. Shehu ya shayar da bayi ruwa na ilimi, ilimin zahiri da ilimin baɗini. Ya shayar da mu kuma bai gushe ba yana shayar da duk garuruwan Allah da halaye da ɗabi'o'i da riƙo da sunnoni na manzon Allah.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzon Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Li alqa biha al-maula.
Da sababinta ina mai gamuwa da Ubangiji Allah.
Wa qalbi musallimu.
Zuciya na yana mai miƙa wuya ga Allah da manzon Allah, albarkacin salatin mu ga manzon Allah.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Wa yanshiru hadiyi fil wara.
Shirya nawa yana gamgamuwa, yana yaɗuwa cikin talikai.
Wa yu'ammimu.
Yana gamgama kowa da kowa shirya nan da muke ta shiryatar da bayi. Domin shiryar manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ta gamgame ko ina duk duniya.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
ليقبلني المختار.
Albarkacin salatin nan abin zaɓin Allah ya zama yana mai karɓa ta.
والعلم أعلم.
Ni ko ina zama a alamu mafi sani ga ilimi, inda ilimi ne a zamani na, to ni ne mafi saninsa. Saboda albarkacin salati na ga manzo Allah. Ilimi. A'a. Shi ma Shehu da kansa ya taɓa faɗa. Wata rana Shehu ya ce a ƙarƙashin rufin wannan sama, rufi sama ce rufi, to wannan saman wannan rufin a yau ban sani ba wani wanda ya kai ni fahimta Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Ba irina. Waga gigi.
Wagaga.
Shehu.
Yes.
Kuma ka san irin wannan ai abin, wato ka san su waliyan Allah sun tumbatsa dukkanin, in ka ji mutum yana magana yana neman a yarda, to ba haka take ba.
Allahu akbar.
Ko a hiran ana yi kaga wani yana ba da bayani ina so ya soke a yarda, ƙyale shi kawai. Su waliyan Allah masu gaskiya ne su Shehu. Duk abin da za su faɗa za ka fahimci wannan bayanan ba neman a yarda ake ba, ba nema ake ka yarda ba, haka abin yake. Taimakon Allah ne zai sa maka yardar, in Allah bai so ka bai maka taltalbate ta kawai.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
لكل مريد آخر الدهر سلم.
Sullamu tsani da kuranga ta samu ga dukkanin muridi na hanya ta Allah izuwa halara Allah har izuwa ƙarshen zamani. To Shehu ne tsanin.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
بذكرك بدء.
Da ambatanka ne farawanmu ya Rasulallahi.
وهو ذكرك مختم.
Sannan ambatanka kuma da shi ne cimcikawa tamu a cikin wannan ƙaliya.
صلاة وتسليم.
Salati na Allah da gaisuwarsa.
عليه.
Tabbata ga manzo Allah.
مع الآل.
Tare da alayensa.
الكرام.
Masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
بزينك أختم.
Da wancananka salati da salami guda biyun nan da su ne nake cika wannan ƙaliya. Na'am.
حرف النون.
Na'am.
فأرفع علما للجهالة واضعا وأكسر رايات الصليب وأدفن. فبي يرفع الجور العظيم فلا يرى سوى العلم والدين الحنيف يزين. فتمسي رجال الله في ظل راحة وعز وتمجيد وبالحق أعلنوا. يكون زمام العالمين جميعهم بأيدي رجال بالعلوم تمكنوا. فيأتي مسيح والرجال رجاله بدين الإمام الهاشمي يتدينوا. هنالك أم الفيض لا شك لن ترى سوى عارف بالله والشرع متقن. فيختم عيسى لا تكون ولاية بعيد ممات الروح فالخير يدفن. فإن لم يكن من يذكر الله زلزل زلازل ساعات ونادى المؤذن. فيا رب حقق بالأمين رجاءنا فما لي سوى أن أسأل الله معدن. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها للدين قصري مأمن. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب والذين قد أحسنوا. حرف النون.
Harafin nuni, Shehu ya ce.
نوحد مولانا بأحمد نؤمن.
Musin yas nuwahidu muna kaɗaita Maulana mahalicinmu shi ne Allah. Nu'minu muna masu imani kuma bi Ahmada da Annabi Ahmadu manzo ne na Allah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
وبالرسل.
Muna yin imani kuma da manzanni baki ɗayan su, la nufarriqu baina ahadin min rusul.
والأملاك.
Da mala'iku na Allah.
وهو المهيمن.
Kuma muna masu imani da cewa shi Ubangiji Allah shine maƙagin halitta.
ونهجم طورا.
Muna gurnani wani lokacin.
عن ثناء نبي.
Shehu.
آمين.
Na'am.
وإن كتبوا المداه يوما.
Idan masu yabo yabo ga annabi suka rubuta yabonsu ɗaya rana.
وأثبتوا.
Suka tabbatar da abin da suka rubuta ko su bati. Alamci na suka tabbatar da shi a cikin rubuce-rubucensu.
أكن مثل الذين قد أحسنوا.
Sai in zama misalin wannan da suka kyautata wajen ainihin yabon manzo Allah.
فيا فوز إبراهيم.
Ya al'ajabin samun rabautar a shehunmu Ibrahimu.
إن جاء ذكره.
Inda ambatansa ya zo.
بزمرة من يثني عليك.
Cikin yabon nan na masu yabo a gare ka ya Rasulallahi.
ويحسن.
Ya zama yana mai kuma kyautatawa.
وتركي تماما للقصور.
Amma bari na takaitawa kwata-kwata, ba na takaita in zama na daina kasala, ba na kusuri.
أظنه محالا.
Ina zaton wannan abun abun korewa ne, tawaru'u ne. Wai shi Shehu takaitawa da kusuri, ai yana zaton abun ba zai iya bari ba.
فرب الله.
Farabbillah, Ubangiji na Allah muhsinu mai kyautatawa ne.
للكل.
Ga kowa da kowa, ni ma ina son rai ya kyautata mun. Allah kyautata mun.
آمين.
Na'am.
عسى المصطفى يوما.
Ya kusanta abin zaɓin Allah annabi Muhammadu ɗaya rana.
يجود بنظرة.
Ya yi baiwa gare ni bi nazaratin da duban fuskarsa mai girma.
تغسل أوزاري.
Duban nan ko da zan yi ɗaya tak tana wanke dukkanin tuba-tubaina da manya-manyan zunubaina.
وقلبي تسمن.
Tusminu, zuciya na kuma ta zama tana mai ƙiba-ƙiba, tana mai cika da haske da alkhairi daga halar Allah. Da sababin duba na ga fuskan manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم. وإن شاء قواني.
Idan manzo ma ya so sai ya ƙarfafe ni.
لحمل خلافة.
Da ɗaukan halifancin Allah ya ku bashi.
لكي الحمد لله.
Gausi. Likai Arfa tauhida, domin na ɗaukaka tauhidi, shine kalmar Allah mai tsarki maɗaukakiya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
توحيدا. والكل مؤمن.
Kowa da kowa ya zama yana mai imani da Allah, yana mai imani da manzo Allah.
ليسلم جل الناس.
Domin mafi yawa yawan mutane su miƙa wuya ga Allah, su bi manzon Allah.
أقتل بعدها.
Tulu ba'daha, in karkashe na yaƙi ba'arinsu wanda ta ƙi miƙa wuya ga Allah.
جهادا.
Ina mai jihadi don ɗaukaka addinin Allah.
وإني مؤمن بك.
Ni kuma muminu mai imani ne bika da kai ya Allah.
محسن.
Mai kyautatawa ne kuma ga hadaran manzon Allah, shine da bin sunnoni.
فأرفع علما.
Ina mai ɗaukaka wato ilimi.
للجهالة واضعا.
Ina mai kayar da jahilci, duk harkar mu ta ilimi ce. Komai na ilimi Shehu ce zan ɗaga shi in zama na samu wannan, kuma ya samu.
الحمد لله.
Arfa'u ilman wadi'an lil jahalati, jahilci da jahilai da wawaye duk in ka da su, in ɗaga ilimi da malamai. Allah ya saka masa.
آمين. وأكسر رايات الصليب.
Ina mai kakkarya wato ainihin tutocin nan na salibi, wato cross na coci.
وأدفن.
In na kakkarya ma na binne ta saboda koyi da manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan haka ɗin annabi baya so ya gan shi. Ma'aiki ya inganta, ko tsinke ne ya ga wani ya hau kan wani haka sai ya ɗau ɗayan yayar, ko zane ne ya nuna cross sai annabi ya goge. Shi ne Shehu ya ce to ni kuma zan kakkare duk in na sake in ɓalla tutar. Allah kakkarya su.
آمين.
Dama sun kakkarya. Na'am.
فبي يرفع الجور العظيم.
Da ni ne Inyas ake ɗaukake zalunci babba a cikin halitta.
فلا يرى سوى العلم.
Babu ana ganin wani wani ilimi.
والدين الخنيف يزين.
Ba za a ga komai ba cikin al'umma sai ilimi. Su ne 'yan faila, daga nan ne yake fantsamuwa.
Addini hanifi shine addinin musulunci.
Yuzayyinu.
Ana ƙawata shi, yuzayyinu, ana ƙawata shi kullum. Addinin musulunci shine abun ƙawatawa. Addinin musulunci shine abun so, shine abun sha'awa. Wannan Allah haka muke so kai kuma Allah ya yi.
Alhamdulillah.
Kuma duka ta hannun Shehu.
Radiyallahu ta'ala.
Na'am.
Fatumsi rijalullahi.
Mazaje na Allah su zamanto A cikin inuwar hutu, babu tashin hankali, suna huce, suna ci gaba da kiran bayi zuwa ga Allah, ga manzo Allah.
fi zilli rahatin. Wa izzin.
Da girma da buwaya.
Wa tamjidin.
Da kuma ɗaukaka.
Wa bil haqqi a'lamu.
Suna masu bayyanarwa da gaskiya, su ne mazaje na Allah, ba 'yan kuni-kuni ba. Gaskiya ta fito a faɗa. Yawwa, ko a barka ko a san yadda za mazajen Allah kenan. Gaskiya a faɗa, a riƙe manzon Allah, a riƙe sunnoninsa, a bar bid'o'i, a yi kaza, a yi kaza, shine aikin murjalullahi. Na'am, a bar bid'o'i, a bar kaza, a bar kaza.
Yakunu zimamul alamina jami'ihim.
Kuma na neman a bani haka ya zamanto zimamun linzamin linzaman nan na talikai baki ɗaya.
Bi aidi rijalin.
Zamanto a hannayen nan na mazaje, wa'annan mazajen da za su riƙi linzamin wuyan halitta, sinan da su, sinan da su.
Tamakkanu bil ulum.
Wanda suka kafu da ilimai, ba jagorori su zama jahilai ba. Wannan bai san inda zai je ba ya ja ka, to kai kuma ina zai kai ka? Su ko sun riƙe linzamin wuyaye na halitta, kuma suna jan su, suna kai su hanya ta ƙwarai, ita ce hanyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka nake so in gani kuma ta hannuna, kuma haka Allah ya masa.
Fayati masihun.
Shehu ya ce da sannu fa Isa Almasihu zai zo.
Warrijalu rijaluhu.
Mazajen nan na Allah da na faɗa masu ilimin nan, in ya zo mazajensa ne.
Bidinil imam al-hashimi yatadayyanu.
Isa Almasihu zai zamanto yana yin addini da addinin nan na Bahashimin dangi, shine addinin musulunci. Kamar yadda muka faɗa jiya ko?
Hunalika ammal faidu.
Sananka ne faili na Allah zai gangama kowa da kowa.
La shakka.
Ashe magana ma da saura.
Magana.
Masu yi wa faila hayaniya su daɗa shiryawa. Sauran batu. Sannan ne faila zai gangama kowa da kowa. Dama ya ce da na ga dama da kowa ya game. Laushe to amma faidhul basida wa adraku asrarahul muhida. Subhanallahi. Fa qultu la ilaha illallah Muhammadun arsalahu ilahu. Idan Isa ya zo, wanda bai gane faila ba a yanzu a wannan zamanin namu, to ya saurara, zai gane. Zai game ƙasa da kowa da kowa. Kuma ana sane yanzu ma ya gangame.
Sosai kuma.
Kowa ya san a cikin faila yake. Ta hasada ka, duk ƙaryar ka, in ba dan ba, in ba da faila ba, me ko farcen susa kana da shi duk duniya, amma ka ta mai hankali. To idan Isa ya zo, hunalika ammal faidu lam shakka la shakka la shakka la tara siwa arifun billahi. Ba ko kokonto babu, ba za ka ga kowa ba face sai masanin Allah. Ba dai ba shine faila ba? Daga cikin nau'o'in faila akwai sanin Allah. To wasu aka ce kuma masu sanin Allah su shine fa babban kayan faila, sanin Allah da ilimi da kuɗi da yalwa da mulki da lafiya da kaza da kaza. Amma duka an yadda da naira, an yi shiru, ba a mata inkari, sai sanin Allah. Haba jama'a, dan mai nasiya ya ce, haba jama'a, mai ka sanya hakan ne? Eh, ta ba za ka ga kowa ba a wannan lokacin sai masanin Allah. Da Annabi Isan da zai dawo a cikin addinin musulunci ne, kuma a cikin da'irar Shehu ne.
In zai dawo zai shekaru 7 a nan za a buga. Na'am.
Wa shar'u mutqanu.
Shari'a kuma ta Allah tana abin kyautatawa daga cikin faila kenan. Ana shari'a, ana kan shari'a, ana kiyaye dokoki komai. Don haka duk wata faila da ba shari'a ba faila ba ce, shakiyanci ce. Magana faila gashi wa shar'u mutqanu. Lan tara siwa arifin billahi wa shar'u mutqanu. Shari'a kuma tana abar kyautatawa, amru da nahayu duka ana kai ana kiyayewa, shine faila. Sannan Allah kuma wata baiwa ce, sai wannan Allah ya zaɓa ya ba. Idan an zaɓe ka an haɗa da kai faila ne, amma baka gano ba, ka san shari'a kana nan faila ce. Duk abu ne da aka baka, duk abin da ka samu daga faila ne. Failan nan kuma ilahi ne, failan nan muhammadi ne. Allah bai isa ya bayar ba?
Ya isa.
Annabi baya bayarwa?
Sosai.
Kayan nawaye?
Na Allah ne.
Failan manzon Allah ce. To kawai dan kuma Allah ya sa ta hannun Shehu Ibrahim ya zo da ita, sai kuma a ce ba haka ba. To kai ka zo da taka failan mu. Allah ya ƙara Shehu karama. Na'am.
Wa yahtimu Isa.
Da sannu Annabi Isa zai cika, ma'ana zai koma ga Allah ya yi wafati a lokacin.
La takunu wilayatun.
Wilaya babu tana kasancewa, walittaka ta ƙare, shine cikamakin waliye na zahiri. Yana koma ga Allah shikenan babu wali. Shine Shehu Tijjani, shi khatimul auliya ne, manya-manyan yawwa waliyan Allah, musulmi salihi duk wali. Ai wasu shekaru ɗan kaɗan ana ci gaba da ta abin nan baɗala, ana baɗala yadda aka ga dama. Duk wani salihi babu shi, duk wani mai jin Allah da tsoron Allah ko mai son manzo Allah, sai Allah ya one by one an gama, sai kowa ya ƙare kakaf. Sannan Annabi Isa zai yi wafati. A lokacin ya cika wilaya da salaha, ya cika musulmi da musulunci. Duk wani abu da ka sani na Allah, wafatin Annabi Isa shine zai cika shi. Yana yin wafati ba sauran mutumin kirki a duniya, babu abin da za a yi a wannan tsakani, kawai sai tashin alkiyama. Dan manzala ya faɗa, don a lokacin za a rasa wannan zai zikiri Allahu, ba mai iya faɗa, sai baɗala, sai yan zuke-zuke da ake cewa mutane masu shaye-shaye su bari, a daina shan sukudaye, a daina shan sholisho, a daina shan wiwi, a daina shan ƙwaya da balalin, a daina shan maganin tari mata su sha su bugu, a daina sha. Lokacin shan yana nan, 'yan iskan ƙarshe da za su sha.
Sosai kuwa.
Su lokacin da Annabi Isa zai wafati, sannan za a sha balalin, sannan ne lokacin zuƙar sholisho. Isa a kira ana cewa matan aure suna shan ƙwaya, ana cewa su bari, ana ta magana, to ku ta sha. Duk wacce za ta sha ta sha, wannan zai sha ya ci gaba da sha. Polis su yan hizba suna ta wahala kakka masu karnin ku yana gaba. Sannan ne za a yi wannan shaye-shayen zalla, don ba mai ambatan Allah a lokacin. Yanzu ko idan da gaba da sholisho ka je ka sha, duk abin da mai sha zai sha ya je ya sha, muna buga wazifa sharrin ya kauce. Kana can kana zuƙe-zuƙe, muna nan muna la ilaha illallah, ana ta wazifa, shikenan koma ya kauce. Mu yi jauhara, mu yi salatul fati, yan ɗariƙu kuma suna ta zikiransu. To duk wani sharri ba zai tasiri ba, matuƙar dai muna nan muna riƙe da carbunan mu, muna kuma koyi da sunonin manzo Allah. Amma da Annabi Isa ya yi wafati, to wannan lokacin ɗan shekaru ne ‘yan kaɗan a lokacin. Wasu ma sun ce uku ne, wasu sun ce huɗu ne. To gashi nan, to da iskanci yake yawa, yake faɗi, yake ƙaruwa. To tsoron da ake ji, shi ba ruwan Allah, zai iya bayyanar da abu, zai iya ɓoye shi. Kada ya zama Annabi Isa ma ya fito a je ya wafatin ba a sani ba, mu muna nan ka je An zo an kasa komai, abubuwa sai wargaje. Dama to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya ba za ta tashi ba, ko alkiyama ba za ta tashi ba sai a doron ƙasa babu wanda zai ce Allah. La taqumu sa'atu wa ala wajhi al-ard man yaqulu Allah. Annabi Isa ya tafi kenan, an rufe, an rufe wilaya, an rufe ƙofar salaha. To Allah ka ba mu sa'a.
Amin. Wa aida mamatin ruhi.
Shehu ya ce bayan wafatin nan na ruhin Allah Annabi Isa.
Fal khairu yudfanu.
Alkhairi kuma ya zamanto an binne shi, babu alkhairi, babu.
Fa in lam yakun man yadhkuru Allah.
Idan ya zama babu mai ambatan Allah.
Zalzalat.
Zalazilu sa'atin, sai girgije-girgijen alkiyama ta girgiza, sai a tashi, sai ka ji bum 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 bum, lokaci ya yi.
Wa nada al-mu'azzinu.
Mai kira kuma na sallah ko mai yekuwa, sai yekuwa shine Israfilu, sai ya busa ƙaho, kowa ya mutu. Kuma ya busa kuma ta biyu, kowa ya tashi. Na'am.
Fa ya Rabbi.
Shehu ya ce ya Ubangiji Allah.
Haqiq bil amini raja'ana.
Tabbatar da abin ƙaunanmu albarkacin amintaccen Allah Annabi Muhammad.
Fama li siwa an as'ala Allah ma'adinu.
Famali ma'adinu, babu barami gare ni. Siwa an as'alallah, sai dai na roƙi Allah. Abin duniyan nan ban da komai.
Allahu akbar.
Ma'adinu barami, a yan san barami wajen da ake haƙar ma'adanai, ko kuma in ba za ka gane ba ka ce kanti. Ban da kanti, ban da kamfani, ban da ma'aikata, ba ni da ministry, siwa ya Wahabu ya Muɗi.
an as'ala
Kuma komai ya zo sama da yadda duk kake zato.
Allah.
Kai ta binciken ka ya aka yi, oho, kai ta shafa.
Shehu.
Je ka gida mana ka je, ai je ka kasuwa mana ka binkito ka je ina kantin yake. Shehu ce babu.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan biha.
Salatin da ita ne.
Liddini qasriya ma'manu.
Gidana yake zamantowa abin tsarewa da amintarwa ga addini. Albarkacin salatin mu ga manzo Allah. Inda addinin musulunci ne, ma'amuntarsa, matsararsa gidana kasariya.
Allahu akbar.
Shine nan ne matsara addinin musulunci. Ba inda addinin musulunci yake samun tsaruwa, yake samun nutsuwa kamar gidan Shehu Ibrahim. Wannan ya zo da abin ne da mufradi, amma ana nufin kasan gidan Shehu ba ɗaya ba ne. A'a, ya ce gidana kasiriya, katangun gidana nan ne ma'amanu liddini, ma'amunta ga addini, nan ne matsarar addinin musulunci. Ba a yi wa addinin musulunci cin kashi, ba a taɓa martaban manzon Allah a gidana. To abin da Shehu yake nufi ba wai gidansa na Kaulaha ba kaɗai fa, a'a, duk inda yake da hannu, duk gidajen mu gidan Shehu ne. Ina ake girmama Annabi kamar gidajen Shehu? Ina ake kiyaye addinin musulunci kamar zawiyoyin Shehu? Ko ka ƙi ko ka so, haka abin yake.
Na'am.
Na'am.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Wa alin.
Da alaye.
Wa sabin.
Da sahabbai.
Wallazina qad ahsanu.
Da wannan da hakika suka kyautata cikin bin Allah da riko da sunnonin manzo Allah, Allah ya ƙara da gare su.
Allah.